Alhaji Munir Ahmad Jimeta cikakken ma'aikacin gwamnati ne wanda ya kwashe kimanin shekaru 25 yana gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da lumana har izuwa ga ritayarsa. Ya zauna da mutane da makwabta lafiya, ba a kuka da shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya mata guda huɗu. Dukkaninsu Hajiya Safna ita ce mahaifiyarsu. Sunan 'ya'yan nasa Lubna, Shukura, Nurayya. Malam Shehu ƙani ne ga Alhaji Munir Jimeta. Ya ba shi amanar ɗansa mai suna Naufal tun kafin gabanin rasuwarsa. Ya taso a cikin gidan da jin daɗi da kwanciyar hankali kamar a gidan aka haife shi. Alhaji Munir ya tsaya sosai wajen ganin Naufal ya sami ilimin addini da na boko. A gabanin haka ne Naufal ya samu tafiya ƙasashen waje domin ƙarin ci gaban karatunsa. Alhaji Munir Jimeta mutum ne mai matuƙar ƙaunar iyalinsa sosai, baya iya bacci sai ya gansu. Mu shiga shirin ka gan shi yadda yake gudana gadan-gadan.
A wajen ki za mu sha shayi.
A'a, ba na son hayaniya. Waye za ta ni shan shayi?
Ga mu nan.
Saboda me? Saboda ba zan iya ni kaɗai ba?
Haba Umma. Ta yaya za ki faɗi haka?
Umma, idan baki ba mu ba, wa za ki bawa? Mu fa 'ya'yanki ne. Ba za ki shagwaba mu ba kamar yadda abban mu yake shagwaba mu?
Umma, ko za ki hana kowa, ni auta ai bai kamata ki hana ni ba.
Shi yasa za ku koma gun abban naku ku je ku sha a can, ni nawa nake sha ni kaɗai, a ƙyale ni ya tsirga min a cikin ciki na. A tafi gurin abba.
Shikenan, mun za mu je, abban mu ai zai ba mu.
A sauka lafiya. Ni da yake daga sama na faɗo ba ni da kowa. Daɗin abin da ya ni na haifi abina ko? Shagwababbun yara kawai, ku je can ne ta shagwaba ku. Ba wanda zai ƙara hana ni cin wani abu. Komai na ɗauko sai kun zo kun ƙwace.
Ya ne?
Daga gurin Umma muke, wai mun ci gaba mu shayi mu sha, wai shi ne wanda za ta ba mu ba mu zo gurin ta ta saba ba mu wani shi.
A wannan da zan yau da kofuna. Ɗaya kofuna ba zan ku.
Maza a kan.
Yau da kofuna. Ko ta ɗauko.
Ko ta ɗauko ba ta ci ƙarwa ba.
So ta ɗauko.
Wani ya kifi ma ƙaramar shagwaba.
A'a, ya ne sama na. Tana gaban baba.
Abba.
Wai, tambaye ku. Bai da mashayi.
Mutu.
Ita da kanta. A'a, ita dafa ba. Yawwa.
Ƙarya take, ba abin da ta iya sai
Zuba ku zuba ku zuba.
Yau da suka bar gidan da sunan kakan ta tashi sallah asuba ba. Sai daga baki ɗaya kowa ya idar da sallah sannan ta tashi. Kula da sallah.
Abba, wata ma bata tashi ta yi sallar nafila baccin ta kai kamar yadda ka ce mata.
Ba ta yi nafila ba?
Ba ta yi ba.
To, kun je ku dakata. Ni yanzu sai na ji abin da ku da zama musu. Ko? To zan naɗa lauya yanzu a nan.
To.
Kuma alƙaliya yanzu yanzu nan.
Alƙaliya ba
Ta warware wannan matsala ba.
Ni za ka daɗa. Ke kuma kin fiye so ki ce ke?
Ga ta nan.
Abu ce. Ke wai me yasa wani ke son ki ringa amma yarinya na auta na amma ke ki ce ke ce.
Eh, a Eh, amma ba a wajen su ba, ke ba ke ce babban su ba.
Amma dai ke ce autan Umma ko?
To, ke yanzu ke zaki alƙalanci. Ko ba haka ba? To, gama da shayi tukuna.
Wayyo Allah na kai, abin da ya min daɗi wallahi.
Wani shi wuri da su.
Ni ce.
Akwai soyayyen nama na wada ka aje mishi.
A ita kura ce.
Ina soyayyen nama na ka.
Abba, ita ta cinye ba ni bace.
Kin ci kin cika cikin ki.
Kin ga buɗe mana mu sha shayi.
Za su yi wani. Da ɗaure na ɗaurewa kuma ba.
Kin ga ki buɗe mana wani.
Kaga Abba za ka sa ta yi min dariya.
Ba komai, ba komai, buɗe biredi, buɗe, buɗe, ga biredi nan ku ci.
Ba auta kai da kike auta a gidan nan da mun ga ta kanmu. Wai.
Kuna ji? Nuriya, da ke da Shukriya ko?
Na'am Abba.
Karɓi.
Mun yi magana da Farfesa. Ya ce da ni admission ɗin ku ya fito. Ke ya da ya ce admission ɗin ku ya fito. Amma matsalar guda ɗaya kawai, ban san wani faculty aka sa ku, wani course za ku yi, ban sani ba.
Abba, ni dai medicine zan karanta. Ni da
A'a, ni ba sani ba, sai dai ko mun tambaye shi za mu ji wani faculty ne ko?
Abba, to ka kira shi ya zo.
Abba, shi nake so mu karanta ni da
In kira shi? To ai bari in kira shi ba, ni da ba a makarantar nake ba, ni ban san me aka ba ku ba. Ko ba haka ba?
Ke ba cin biredi ne?
Ka ba cin biredi ba tukuna, ina zuwa.
Abba!
Zan tambayi Farfesa.
Abba, to ni fa.
Ina zuwa.
Kai ba da sunan tsofaffi da kike da shi kawai kina wani tsofaffi.
Amma ai sabuwa ce.
Wayar shi a kashe take.
A kashe take, Abba.
In an jima zan tambaye shi sai in ji kenan me admission din, me aka samu, me aka ba ku.
To ai
To shi kenan Abba, gaskiya mun gode.
ni da Abba duka ra'ayin mu ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi Abba.
Me zane za ki?
Ku dakata, ku dakata. Ina ita waya take ne?
Mun tana cikin ɗaki.
Tana falo. Ke falo?
Daga goro. Oh.
Ina zuwa in zuba. Ya kamata mu aika wajen hajiya ne. A'a, ya za ki ina zuwa za ki tashi.
Abba, ni kafin.
Na miki alƙalanci a nan, zaɓen mu za mu aika wajen hajiya ta kawo mana nama.
Shekara.
To ki ɗau girma. Eh, ki ɗau girma ko da. A'a, da shayi zaki ki tafi ai. Ɗau girma.
Ke baka bani in cinye shayi na mana.
Ki ajiye farfesun da za a kawo, ba kya so ki ci?
To ai kar ta ɗaukan mun.
Wa ba da dokan miki ba shi na gadi wani?
Allah to ni me zan yi da shayin? Kin ji.
Ke dai ci ki.
Dana ki je ki ɗauko mana abin da aka ce zo.
Yawa. Ki wannan biredi. Ci ne mu gani. Gaba da ta.
Abba.
A ke da wani ba kan wata bace?
Abba ka da faɗa.
Na wanki.
Wanda fitinan yarinyar.
Bar ta dawo dai.
Kana kallo ita ba auta ba amma ta fi kowa shagwaba a gidan nan.
Ke da ba wanda kike da hankali.
Ni kan ba ruwa na.
‘Yan uwata,
Na'am, ƙanwata.
kin san meye fata na?
A'a, sai kin faɗa. A'a, ba wannan ba. Sai kin gaya min cewar kwalliyata ta yi kyau ko kuma ba ta yi kyau ba. Idan har ta yi kyau, sai in ji saƙonki.
Kwalliyarki ta yi kyau sosai amma ba kwalliyarki ba ce ta fito da kyanki ba. Kyanki ne ya fito da kwalliyarki.
Kai. Kin ga. Ƙanwata, wai ke menene fatanki?
Fata na shine mu samu medicine tare, mu aiki tare, kamar yadda muke tare da ke a cikin gida.
Na gode ‘yar uwata. Gaskiya ne, inda Allah ya halatta auren yaya da ƙanwa su auri miji ɗaya kuma su zauna a guri ɗaya. Da na so a ce mu kasance tare da ke saboda tsananin shaƙuwar mu. Na gode. Kai, gaskiya iyayenmu ɓata lokacin da suka yi gurin addu'a na roƙon Ubangiji ba su yi a banza ba. Domin Allah Ubangiji ya ba su mu a matsayin 'ya'ya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su rabon duniya da na lahira, Allah ya ba mu abin da mu ma za mu rama musu.
Hakika ‘yar uwata, ko a zuciyarmu tunaninmu iri ɗaya ne.
Gaskiya mun gode Allah, da Allah ya ba mu iyaye nagartattu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sakatare?
Assalamu alaikum.
Ina gajiya. Yau wa takardun ne ko?
Lafiya lau. Eh, wayannan su ne abubuwan da aka samu damar gudanarwa jiya da baka samu damar fitowa ba.
Okay.
Amma dai Allah ya sa lafiya.
A lafiya lau. Lafiya kalau. Yawwa, yawwa. Amma wannan ita daban take da wannan ko?
Awo. Eh, wannan headline ɗin ne da aka sa aka shigo da shi na kamfanin, to ga abin nan ɗin nan.
Eh. Yau to kaga ma wacce na fi sa damuwa da in same ta nan.
Yawwa.
A tana.
Eh.
Ai sakatare, wato lafiya kalau.
Ai ina gida ina hutawa ina shaƙatawa da iyalina, na ba su lokacin su, kuma ina jin matsalar su suna jin tawa. Abin da ya hana fitowa kenan kurum, amma lafiya lau.
Abin da ya sa saboda dalilin baka samu damar fitowa ba, kwastomomi sun zo, ka san sun fi so sai kaya idan kana nan.
Haka ne.
Wallahi to saboda dai rashin ka dai abubuwan dai sai dai a gode wa Allah kawai.
Allah sarki, Allah sarki. To ai baka sani ba.
Gaskiya.
Wato irin wannan lamarin da kake gani yanzu mana, misali kana maganar riba. Yanzu da bana nan iya ribar da aka samu nawa aka samu?
Eh, an samu riba kusan 2 million naira.
Ba 2 miliyan ba? To ai shine rabon namu ai.
Gaskiya.
Sakatare, shine rabon namu ai, sai mu gode wa Allah. Alhamdulillah, shine rabon mu ai. Sakatare, bari in gaya maka gaskiyar lamari. Wato kullum a duniya ni da ka gan nan kai zaka ba wani labari. Da nema na da tsalle-tsallen da nake da abin da nake samu da koma menene, ni fa ina yi ne fa saboda iyalina. Kuma kai ma ina umartar ka da in Allah ya sa ka kai ga tare ina ka iyalin, ka yi creating wani avenue, ka yi creating time for them. Ku rinka zama kuna tattauna, kana jin matsalolin suna jin naka. Ka fahimta?
Gaskiya ne Alhaji.
Yawwa.
To Alhaji, ai samun irin ku ne a ƙasar nan fa ne abu ne mai wahala fa. Gaskiya Alhaji, ba kowane mutum ba ne zai iya irin wannan abin da kake yi gaskiya.
Eh to, wannan kuma ai wannan lamari ne na Ubangiji, ko man ce zaɓi ne. Dan sai wanda Allah ya zaɓa zai iya yin wannan. Ni ka gani nan sakatare, wato in ban da addini to ba fa abin da ya kai iyali na muhimmanci a wajena. Daga addini to sai fa iyalina. Amma ban da waɗannan ba wani abu da ya fi su muhimmanci sai addini. Da haka kai ma ina umartar ka da kai wannan.
Gaskiya ne. Amma dai Alhaji, ai mutane sun fi son ganin ka ne a kamfanin nan fiye da kowa.
Ba komi, ba komi sakatare, ku je ku ci gaba da ƙoƙari. Eh, keep it up.
To akwai wani kaya da aka ce an kawo, zan yi ƙoƙari in a tura su store.
Na. To shikenan.
Eh, insha Allah.
Wannan tura sai kawo takardun su ma shiga.
To babu damuwa.
Eh, thank you.
Na gode.
Lubabatu. ‘Yar uwata. ‘Yar uwata. Me yake damunki? Ki gaya min abin da yake damunki. Idan har baki gaya min abin da yake damunki ba, to wa za ki gaya wa? Kin ga za ki sami kuka, ki gaya min me yake damunki. Shakuwar mu bata kai har za ki iya ɓoye min wani abin da ke cikin zuciyarki ba. Ki duba irin shakuwar da muka yi da ke. Me yake faruwa?
Ni matsala ta da ban samu medicine ba da za a raba mu tare da ke.
Akan wannan kike yin kuka? In dai har kan wannan ne ki kwantar da hankalinki kin ji ‘yar uwata. Idan har dan wannan ne, zan sanar da mahaifinmu a cikin mutanen da yake hulɗa da su. Ba zai rasa wanda zai iya mishi hanyar da zai samar miki medicine ba. Ki kwantar da hankalinki ‘yar uwata. Ba na son na ga kina yin kuka. Kin ga shakuwar da muka yi da ke, idan na ga kina yin kuka, za ki sa ni in yi kuka. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi kin ji ‘yar uwata.
Ni ba alkhairi ba ne ba wallahi. Ba alheri ba ne ba.
Saboda me kike faɗa irin wannan abu?
Wallahi ba ƙaddara ba ce ba. Ni ba na son ƙaddara, in har dai ƙaddara ce da za a raba ni da ke ba na so karatun ma na fasa ni har makaran ni ƙwara ma in mutu ma in huta.
Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri Lubabatu. Ki haƙuri, kwantar da hankali. Kin san me? Yi shiru, yi shiru. Ki kwantar da hankali, ki zan je in gaya ma daɗin mu. Na san ba zai fasa yin wani abu a kai ba. Ko a irin mutanen da ke yin hulɗa da su. Zai iya samo mana mafita. Kin ji? Kwantar da hankalinki insha Allah.
To, na je na samu Farfesa kuma mun yi magana da shi. Saboda haka na samu Farfesa ya gaya min cewa admission ɗinku zai fito bai ɗaya. Ma'ana za a gyara shi, duk za ku yi karatun iri ɗaya gaba ɗayan ku lokaci guda. Wannan shine abin da ya gaya min. Eh, yawwa. Ba damuwa.
Mun gode Daddy. Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu iya saka maka da shi. Saboda Daddy kana iya bakin ƙoƙari a kanmu, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya tsare ya kiyaye hanya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babu komai. Babu komai. Ai abin da ya kamata in gaya muku kullum, wanda ya kamata ku fahimta. Ni fa neman da nake yi da abin da na mallaka da kuma wanda nake nema in mallake shi gaba ɗaya. To ni fa na gida ne kawai fa da ku. Kullum ina gaya muku. In dai za ku yi min biyayya, ku tsaya kai da fata, ku bi ni sau da kafa na mahaifinku, to duk abin da na mallaka kusan naku ne. Mene me wannan abin na ajiye a ciki?
Yau kuma karatun littafi ake ta yi?
Wallahi hand out ina nake karantawa. Ke ko kin zauna kina ta latsa latsan waya.
Kin ga lamba nake nema. Ta ma ki shiga.
Yar autan Umma kenan. To, linke-linke kayan ake yi?
Ya ɗauta manya.
Ah, no. Hello? Eh. A'a, to alhamdulillah, alhamdulillah. A yayi kyau, yayi kyau. To yaya aka yi? Mm. A'a, wannan ba matsala. Ina ganin nan da sati 2 to eh zan turo maka dala 3,000. Insha Allah. Eh. Okay. To alhamdulillah. A to ashe kai ma ka kusa dawowa kenan. To yayi kyau. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. A eh a suna wace ce a cikin gidan ne?
Luba ce.
Babur ce? Kirata.
Lubabatu.
Na'am Umma.
Maza zo.
Yar auta manya.
Eh, ina ga ɗaya daga cikin su tana nan. Okay. To gashin to bara mata yau.
Gani Umma.
Dan uwanku ne yake son magana da.
To Umma.
Wato an ma gudu da kan mu ji abin da ake ko?
Wannan yara. Hello? Ga yayin Nuriyam nan.
A'a. Salamu alaikum. Yayi Naufal. Haba yaya, ai ko za a yar ƙure wallahi za mu ƙure ka. To idan ka shirya a fara.
Hello? Ya na fara. Ah, so kake ka yi min wayo? To na ƙi. Oh, kana son ka yi bacci ko? To ba yanzu ba. Ah, wallahi ni dan ta nemi kwana ma muna waya. To shikenan. Gashi.
Hello? Eh, yayi Naufal wakatan kawo Nuriya ce. To shikenan.
Hello? Ya Nufal, yaushe za ka dawo to? To ya Nufal, mu dai muna nan muna jira, ka san muna kewarka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare. To shikenan. Za su ji. To shikenan, Allah ya kawo ka. Sai ka dawo. Allah ya kawo ka.
Yaushe ce zai dawo?
Ranar Juma'a.
Kai, gaskiya na yi farin ciki, Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi, ke ni rufe karatun nan ma zan yi.
Kawai haba.
Ni ma na fasa wayar.
Wato Alhaji, wani abu ne yake burge ni. Wato yadda kake tafiyar da yaron nan, yadda kake kula da shi, babu wanda zai taɓa tunanin ba kai ka haife shi ba.
To, ya za a yi? Ai ɗa na kowa ne. Kuma Allah na tuba, shi wannan yaro ma ai jini na ne. Ko ba haka ba? Da haka ina ganin a in Allah ya yarda mahaifinsa ya mutu ya bar shi, kuma gashi dan dan uwa ne, aikin ga zama wajibi na nema ni da riƙe shi. Wannan ai ba wani abu ba ne. Allah to mu kan yanzu wa'annan yaran inda maza ne, ana sa tare shi wajen karatu. Su wanda suna tare da shi. Babu komai.
Allah dai ya ƙara zumunci.
Amin, amin. To, Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Ina ita ne ce?
Ta shiga bayan alwala.
Alwala take? Alhamdulillah.
Ta shiga ban ɗaki ta je ta yi alwala ta zo ta yi shafa'i da wuturi kamar yadda ka umarce mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To gaskiya hankali na ya ƙara kwanciya da irin tsarin da kuka ɗauka yadda nake umarta ku da shi. Kuma yin haka lalle kan zai sa kowane lokaci ne ma kasance mai ci gaba da muku addu'a. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya haɗa ku da mazaje na gari.
Amin.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin Abba. Abba, idan bai maka biyayya ba wa zan yi wa? Ana ba mu tarbiyya iyakacin bakin gwargwado. Allah ya ba mu ikon saka maka da alkhairi kamar yadda ka umarce mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba.
Nuriya, kin yi alwala ko?
Da yawa. Ni alwala.
To alhamdulillah. Gaba ɗayan ku dai ba wata matsala, ba abin da ke damun ku?
Ba komai Abba.
Ba abin da ke damu.
Alhamdulillah. Kamar da na umarce ku da ke gaya muku cewa kowane lokaci za ku kwanta barci to ku kasance kuna yin alwala. Kuma kada ku manta da karanta Ayatul Kursi. Karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi. Wannan ina so ne kuma ku kasance masu yi dan zama lafiya da kuma tashi lafiya da kuma horo da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kare mu.
Amin Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Yanzu mu karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, ni dai zan fita. Ke baki ma zuba ai wai menene ma wace kalmar magana ce Hausawa suke faɗa? Cewa ko menene Allah ya dare gari ya waye aka ce?
A ci aka in ka ji gudu to da labari.
To da labari.
To ya aka yi?
To albishin ne zan yi miki. Wannan yaron ne ya kusa dawowa.
Allah Alhaji.
Eh, ya kusa dawowa.
To wannan fa shine nesa ta zo kusa.
Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Eh,
Yaushe zai dawo?
wato ina zaton watakila wannan juma'ar mai zuwa zai dawo.
Wannan juma'ar?
Eh, in ko ba ita ba to waccan ta sama. To kuma kin ga ko ta sama ce ma kwana nawa ne ya rage?
Gaskiya dai.
Yawwa.
Kai to lallai kan lallai a zan gaya wa ƴan uwansa za a sha murna.
Eh, ƙwarai da gaske. A gaya musu. Amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Kada fas je su ce za su yi masa waya ce musu da ruwa ta tsaraba.
To Alhaji ɗalibi, ina ga wani kuɗin tsaraba.
Da kuɗi a hannunsa ba na tura masa kuɗi kwanaki ba. Ko kin manta ne?
Ka tura min kuɗi ai kuwa ka san dole a yi musu wannan kuɗin na tsaraba ka tura.
A ƙwarai da gaske. Au. Har da kike nan. A'a, na shi ne sai dai kawai ku ɗora masa nauyi. Eh.
To, a da lafiya, Allah ya tsare.
To sai na dawo. To madalla.
Wai wai lallai suna wafar sai gida. Luba, ina kuke?
Libabatu, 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 albishirinki.
Shukura, me ya faru? Goro da madara da zuma.
Ko da yake ma ba zan gaya miki ba. Har sai kin bani tukwicin.
Zan baki dama gobe da safe ki za ki fara zuwa ki gaida Abba da Umma.
To, ranar Juma'a ita ce za ta zama mana babbar rana a cikin gidan nan. Domin kuwa muna da babban baƙo. Yaya Nufal zai dawo.
Yayi number.
Okay.
Ciki kamar zan mutu yaya na ya dawo.
Na fi ki farin ciki.
Yayi kaga inda kai wani bulbul kai kyau? Cute.
Ya zama bature. Duka ya canja zama bature ba? Ya yi kyau sosai.
Wallahi ya ƙara kyau.
Oh, that is great.
Saboda jin daɗin da muke a nan cikin gidan, ko kiyashin da yake kusa da gidanmu ya sani saboda san da abban mu yake yi mana.
Wannan gaskiya ne.
Yaya, ai muna cikin farin ciki da walwala. Kuma kowa ya san muna cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Wannan ma shaidawa ne ko?
Kuma ka san babban abun farin ciki? Bayan Umma da Abba suna kula da mu, gashi kai ma ka zo zaka ɗora daga inda suka tsaya.
Ka ai gashi na ga gaba ɗayan ku kun ji daɗi fa, kun yi kyau sosai fa. Yeah.
Ai kowa ya san muna cikin ƙoshin lafiya. Babban farin ciki. Gashi kuma yanzu kai ma ka dawo, kaga farin ciki mu dole ne ya ƙaru.
You're too funny. Let's go, please.
Wa alaikum salam. To, a'a, maraba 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 mutanen Turai, sannu da zuwa.
Yeah, what's it?
A'a, lallai, to bismillah. A'a, lallai sannunku.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya komai?
A lafiya kalau, an da lafiya?
A lafiya lau.
Kai, to sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya hanya?
A lafiya lau.
Ya karatu? Da fatan an yi lafiya kuma an gama lafiya.
Alo, komai lafiya lau?
To yayi kyau, sannu.
Ya lafiya lau.
Wow, yaya kaga yadda kai kyau kuwa?
Oh, serious? Thanks, na gode sosai. Thank you.
Yaya ka san me?
No? Really?
Ka yi wani bulbul da kai.
Allah!
Allah kuwa.
Thank you so much.
A yanzu dai kuma shikenan, kaya kaya ya ƙare, ga dai ɗan uwanku ya dawo, shikenan ba sauran wani abu kuma ko?
Yaya, yau kwana za mu yi muna fira da kai.
Oh, akwai a lot of stories da nake son in sharing with you guys.
Yaya, ni za ka fara bawa labarin domin na fi ta kusanci da kai ko?
To, kin ji ki.
Na ruwan kalan dangi.
To shi kenan.
Kin ji ki ke kuma.
Zan ba ku gaba ɗayan ku.
A'a, ba za a kwana ana labari ba. Yayo doguwar tafiyar nan ya gaji kuma a zaunar da shi ya kwan a zaune?
Haba Umma, yayanmu ya yi tafiya tsawon shekaru kuma yau ya dawo ki ce wai ba za mu yi hira da shi ba.
A'a, a dai bar shi dai ya je yanzu ya wanka, ya zo ya ci abinci, kuma sai a ɗan taɓa hira, a bar shi ya kwanta ya huta, ko ba haka ba?
To shikenan.
Sannan dab da zaka zo ɗin nan, abokin business ɗin Alhaji ya kira shi, ya iso gari, lallai ana son ganinsa. To shine ya tafi, amma na san duk inda yake hankalinsa yana gida. Insha Allah. Sannan akwai albishir da zan maka, amma ba za ka ji a bakina ba sai mai abu ya zo. Amma fa za a bani tukwici mai tsoka.
No, zan ba da tukuici sosai.
Tukwici.
Yeah.
Yaya na.
Yaya mu je in kai ma akwatin ka ɗaki.
Okay, thanks. To, it's okay.
Mai tsoka.
Yaya za mu zo fa. Za mu zo mu taya ka hira saboda za ka ba mu labari.
All right. Okay.
A'a, tukunna a bashi ya je ya wanka ya ci abinci sai a yi ta yi, ko ba haka ba?
To shikenan Umma. Kai Umma.
Ikon Allah.
Thank you.
Ku bi wannan kai mishi akwatin.